Malam, in kana so ka gama da duniya lafiya, bayan tauhidi na kaɗaita Allah da bauta, da tauhidi na kaɗaita manzon Allah da biyayya, babu wani nauyi da ke kanka kamar na iyayenka. Komai shekarunka, komai kuɗinka, komai ɗaukakarka, in kana son ku daidaita da Allah, ka kyautata iyayenka. Bakin iyaye na bin mutum mai kyau, haka bakin iyaye na bin mutum mummuna. In ka duba kissar Juraiju, babban malami ne mai yin bauta, yana sallah, mahaifiyarsa ta kira shi ya ƙi amsawa. Yace, "Allahumma ummi wa salati." Ta dawo ta ƙara kiransa ya ƙi amsawa, yace, "Allahumma ummi wa salati." Ta ƙara zuwa ta kira shi ya ƙi amsawa, yace, "Allahumma ummi wa salati." Sai ta fushi ta ce, "Allah ka nuna masa fuskar karuwai." Yana nan yana bauta Allah, ana ta labarinsa a gari cewa ga wani babban malami ya kaɗaita, baya komai sai bauta Allah. So ta karuwa ta ce, "In naka dama zan fitine shi." Ta zo ta same shi, ta ci kwalliya, ta zo ta ɗau hankalinsa, ya ƙi yarda da ita. Ta je ta faɗa ma wani mai kiwo, suka yi alfasha, ta samu ciki, ta je gari ta ce ɗan wannan malamin ne. Aka zo aka ture bukkarsa, aka yi ma dukan tsiya, aka ja shi, aka gaishe kamar sarki, aka ce shi ya wannan laifin. Da Allah ya taimake shi, bakin uwa bai yi nisa ba, saboda uwa ta a tsaya a iya fuskar karuwa kaɗai, ba ta ƙara ba, dan da ta ƙara da ba zai fita ba. Da aka yi ce a ba shi dama ya sallah raka'a biyu, ya yi sallah raka'a biyu, ya taɓa cikin yaron ya ce, "Yaro, faɗi gaskiya, waye babanka?" Yaron Allah ya ba shi dama, jariri ya magana, ya ce, "Ba kai ne babana ba, wani makiyayi ne a cikin dawa." Sakamakon haka Allah ya dawo mar da darajarsa, ya dawo mar da karamarsa, har mutane suka ce bari su gina masa bukka irin ta zinare ko ta gwal. Ya ce a kuma da ita ta katako, na san abin da ya faru, alhakin babata ne. Don har akwai malami babba irin wannan da bakin uwa zai kama shi, kai da ba kowa ba ma, ka gaya min bakin uwa in ya tashi ragargaza ka, wallahi sai ka sha mamaki. Wallahi mu hankali da iyayenmu, mu hankali, su ma iyayen su yi hankali da bakinsu a kanmu. Kuma ga Uwaisul Qarani, Uwaisul Qarani, Annabi alaihi salatu wassalam tun kafin ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin zuwansa. Yace za a yi wani mutum daga Karan, daga Yaman, zai zo, yana da cutar baras, amma ya roki Allah ya yaye masa, sai tambarin da bai fi faɗin silai ba. Kuma yana da mahaifiya, yana mata tsananin biyayya. Saboda tsananin biyayya da yake wa mahaifiyarsa, ta roƙa masa Allah, in yayi roƙi Allah, Allah ya biya buƙata. Da haka Sayyidina Umar da suka haɗu ya ce, "Ka roƙa min Allah imin gafara." Ku duba matsayin Sayyidina Umar, sahabin Annabi, sirikin Annabi alaihi salatu wassalam, dan ya aure da yarsa kuma ya auri jikarsa. Sannan cikin khulafa'ur rashidun wanda aka yi masa bishara da aljanna tun yana duniya, amma ya gamu da Uwaisul Qarani ya ce, "Ka roƙa min Allah imin gafara." Manzon Allah ya faɗa haka alaihi salatu wassalam. Ba komai ya jawo ma Uwaisul Qarani samun wannan daraja ba, duk da yana cikin tabi'ai kuma sahabbai sun fi tabi'ai, amma saboda biyayya da yake wa mahaifiyarsa ya samu wannan daraja. To kun ga ashe kenan idan mutum yana kyautata ma iyayensa, Allah zai kyautata masa duniya da lahira. A ayoyi da dama Allah yana haɗa bautarsa, bayan an bauta masa sai kuma iyaye. Ya ɗora ma Banu Isra'ila dokoki, a ciki ya ce, wa za khazana misa ga bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. A suratul Nisa ya ce, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Anan suratul An'am ya ce, ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. A cikin suratul Isra ya ce, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Haka na a cikin suratul Luqman yake cewa, anushkurli wal walidayka ilayyal masir. Haka idan mutum yana so ya gama da duniya lafiya, ya ƙoƙari ya kyautata ma iyayensa. Abinda Allah bai yadda ba kadai, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya. Haka kyautata wa iyayenka, ka ɗauki nauyinsu in ƙarfinsu ya ƙare, wajen cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da walwalarsu da farin cikinsu. Ka kuma ka jawo musu abin zagi. Ka jawo musu abin zagi, ka yi abin da za a ce Allah ji kan iyayenka. Idan duk kana kyautata musu, ka yi haƙuri da su da tsufansu da rikicinsu, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ko kuna da fahimta ko suna ko me suke maka, ka yi haƙuri. Iya jaraba ka kenan, Allah zai saka maka da alheri in ka yi haƙuri. Sannan sun rasu, kai musu abu biyar. Kullum kai musu addu'a kama rabbayani sagiran, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ka dinga yi musu addu'a. Sannan na biyun, ana bin su bashi, ka je ka biya musu. Sannan ka je kai musu sadaka jariya, in kana da hali, masallaci ko makaranta ko asibiti ko rijiya, ka yi ka ce da sunan iyayenka a dinga ba su lada. Ka ci gaba da zumunta da abokansu ko ƙawayensu in mata ne.
Kana kyautata musu, ka ci gaba da zumunta da dangin babanka da dangin babanka. Duk wannan abu ne da zai jawo wa iyayenka alkhairi bayan rasuwarsu. To wannan shine abubuwan da mutum zai ma iyayensa. Wanda ita ce wasiya wato ta biyu bayan tauhidi, sai wasiya da kyautata ma iyaye.